Shaye-shaye ba wayewa ba ne ba, kuma shaye-shaye ba wai ta ta'allaka a kan maza ba ne kaɗai. Akwai mata, akwai 'yan mata, akwai zawarawa, yara, manya, ƙanana, kai har tsofaffi. Shaye-shaye abin yana min ciwo. Babban ma ciwon shi ne kamar yadda za ka ga mata, matan aure, wallahi matan aure yadda suke shaye-shaye ko abin ya wuce misali. Ya wuce misali. Ke fa uwa ce mai tarbiyyantar da yara, wacce gabaki ɗaya daga lokacin da mijinki ya fita ya je neman abin da za ku ci, daga lokacin duk wani tarbiyya, duk wani kula, duk wani sa ido, uwa fa ke ce wacce za ki yi, ke ce wacce za ki, ke ce kika san yaronki in ɓarawo ne, kafin uban shi ya sani ke kin sani. Idan ɗanki baya jin magana, yana shaye-shaye, yana hulɗa da abokan banza, kafin shi uba ya sani kin sani. Dalili saboda shi ya tafi muku ya tafi neman abin da za ku ci. Ya tafi neman abin da za ku ci. Ke kuma za ki zauna ki kula da gida, ki kula da tarbiyyantar da yara. Ki sani duk abin da ya faru da yaro, duk wani tarbiyya da yaro ya tashi da shi, wallahi kafin a fara tambayan uban shi ke za a fara tambaya. Saboda ke kike zaune da shi, ke kika san me yake tafiya. So dan Allah, dan Allah mata, 'yan uwa maza, iyayenmu da ma yayyenmu da ma ƙannenmu gabaki ɗaya, dan Allah mu halakanta. Shaye-shaye ba rayuwa ba ce ba. Shaye-shaye ba rayuwa ba ce ba. Babu inda zai kai ka. Za ka ga yau mutum yana ɗan shaye-shaye, yana jin yunwa, yana cikin wani hali, abin da zai ci yana gagaran shi. Idan ka taimake shi, ka ɗauki wannan kuɗin ka bashi don ya je ya sa abin da zai saka a cikin shi, wallahi tallahi ya gwammace ya je ya siya abin da zai yi shaye-shaye da shi. In ya so ya gama da wani matsalan, ya nemi na abincin. To me wannan? Ka taimake shi ma ka bashi wai ya sa ma cikin shi abinci, amma shi lissafin shi baki ɗaya ya je ya sayi kayan maye ya sha, ya fita daga hayyacin shi. Yana tafiya yana tumbele. Kina mace ki yi shaye-shaye, namiji ya shaye-shaye, su wannan duk abin da namiji zai yi ma ado ne. Amma fa ke mace, ke mace shine ba za ki gane illan wannan abun ba sai lokacin da kika yi aure kika haihu. Lokacin za ki gane illan wannan abun. Kina da damar da yau idan kika yi aure kika haihu ɗanki ya taso yana shaye-shaye, ki ce za ki hana shi, ko ƴarki ta tashi tana shaye-shaye, ko kuma ta yi abin da ke baki yi shi ba a yaranta, ki ce za ki hana ta, wallahi baki isa ba. Especially a ce ma ta san cewa kin yi rashin jin da ya fi nata. Za ta dinga tunanin ai baki isa ki hana ta ba. In kin hana ta, za ta ce za ta iya, za ta kai, za a kai lokacin da za ta ma iya cewa yo aiki ba za ta gaya miki ba, amma za ta dinga irin gunguniya ko ta dinga jin a jikinta cewa ai kin yi ma abin da ya fi nawa, so dan in ni in na yi ma menene? Ai na sani kaza kaza kaza, in bani labari kaza kaza kaza. Za ta dinga ji a jikinta haka, ko kuma ita da ƙawanta, ko kuma irin ita kaɗai tana ji ta ce to in na yi ma menene, ita mamanmu za ta hana ni ne? Kin ga to me hakan ya haifar? Ya haifar da ɗa mara ido. Ya haifar da ɗa mara ido. Tarbiyya da yaro ya tashi da shi, wallahi kafin a fara tambayan uban shi ke za a fara tambaya. Saboda ke kike zaune da shi. Ke kika san me yake tafiya. So dan Allah, dan Allah mata, 'yan uwa maza, iyayenmu da ma yayyenmu da ma ƙannenmu gabaki ɗaya, dan Allah mu halakanta. Shaye-shaye ba rayuwa ba ce ba. Shaye-shaye ba rayuwa ba ce ba. Babu inda zai kai ka. Za ka ga yau mutum yana ɗan shaye-shaye, yana jin yunwa, yana cikin wani hali, abin da zai ci yana gagaran shi. Idan ka taimake shi, ka ɗauki wannan kuɗin ka bashi don ya je ya sa abin da zai saka a cikin shi, wallahi tallahi ya gwammace.
Ya je ya siya abin da zai yi shaye-shaye da shi. In ya so ya gama da wani matsalan, ya nemi na abincin. To me wannan? Ka taimake shi ma ka bashi wai ya sa ma cikin shi abinci, amma shi lissafin shi baki ɗaya ya je ya sayo kayan maye ya sha, ya fita daga hayyacin shi. Ya dina tafiya yana tumbele. Kina mace ki yi shaye-shaye, namiji ya shaye-shaye, su wannan duk abin da namiji zai yi ma ado ne. Amma fa ke mace shine ba za ki gane illan wannan abun ba sai lokacin da kika yi aure kika haihu. Lokacin za ki gane illan wannan abun. Kina da damar da yau idan kika yi aure kika haihu ɗinki ya taso yana shaye-shaye ki ce za ki hana shi, ko ƴarki ta tashi tana shaye-shaye, ko kuma ta yi abin da ke baki yi shi ba a yaranta, ki ce za ki hana ta, wallahi baki isa ba. Especially a ce ma ta san cewa kin yi rashin jin da ya fi nata. Za ta dinga tunanin ai baki isa ki hana ta ba. In kin hana ta, za ta ce za ta iya, za a kai lokacin da za ta ma iya cewa yo aiki ba za ta gaya miki ba, amma za ta dinga irin gunguniya ko ta dinga jin a jikinta cewa ai kin yi ma abin da ya fi nawa, so dan in ni in na yi ma menene? Ai na sani kaza kaza kaza, in bani labari kaza kaza kaza. Za ta dinga ji a jikinta haka, ko kuma ita da ƙawanta, ko kuma irin ita kaɗai tana ji ta ce to in na yi ma menene, ita mamanmu za ta hana ni ne? Kin ga to me hakan ya haifar? Ya haifar da ɗa mara ido. Ya haifar da ɗa mara ido. So dan Allah shaye-shaye ba wayewa ba ne. Wallahi shaye-shaye ɓata rayuwa ne. Duk abin da za ka yi a rayuwar nan ba gaba za ka dinga hange ba, baya za ka dinga hange ba, gaba za ka dinga hange. Komai ya wuce. Wallahi tallahi abin zai dawo. In ya tashi dawowa zai dawo akan yaranka, za ka dinga tunani. Kai kuma a lokacin za ka yi ƙoƙarin ka hana su abin, za ka ji kana jin ciwon shi. Kar ka manta fa lokacin da kake yi, su ma iyayenka haka suke jin zafin abin. Wallahi suna jin zafin abin, suna cewa wane ka daina, wance ki daina. Kina ganin kamar irin ba komai ba ne, kana ganin ba komai ba ne. To ba za ka gane komai ba ne sai lokacin da kai ma kai aure ka haihu. Yaron ka ya ce zai yi abin da kai, wallahi ba za ka so ba. Ba za ka taɓa so ba. So dan Allah, dan Allah ina kira ga 'yan uwana mata, ina kira ga yayyena maza. Dan Allah, dan Annabi mu halkanta, mu farka daga baccin da muke yi. Mu farka daga baccin da muke yi. Shaye-shaye ba rayuwa ba ce. Shaye-shaye ƙasƙantacciyar rayuwa ce wacce yau idan kana shaye-shaye, wallahi magana idan ka yi ba za a taɓa ɗaukan ka magananka da muhimmanci ba. Kana magana wani zai yi haka, yana can ya sha ƙwayar shi, ya sha ƙwayar shi, ya zo yana ta wani soki burutsu, yana ta wani abu. Yau a make yake, ya je ya sha wani abu. Ni zai gaya magana in ɗauka? Tsakani da Allah, ƙila kaman yadda kake shaye-shayen nan ka faɗa ma wanda ya kamata a ce ya ji maganarka, shi kuma ya ga alama tun da kana shaye-shaye ai baka da wata daraja da wata magana da zaka gaya mai ya ɗauke ta da muhimmanci. Yana ganin maganarka a banza ce. Dalili me ya kawo wannan abun? Wallahi shaye-shayen da kake yi ne yasa idan kai magana ba za a taɓa ɗaukan ka da mutunci ba, za a taɓa ɗaukan ka da daraja a cikin mutane ba. Shaye-shaye shi ya kawo wannan. So dan Allah, dan Annabi ‘yan uwana, mu daina shaye-shaye, mu farka daga baccin da muke yi, mu hankalta, mu san cewa Annabi ya faku. Mu daina dan Allah, dan Allah ba dan ni ba. Mu farka daga baccin da muke yi.